Kamar yadda yanzu muna da 'yan bidi'a, 'yan Tijjaniya, 'yan bidi'a, 'yan Shi'a, 'yan bidi'a, 'yan Maitatsine, 'yan bidi'a, haka ga sunan 'yan bidi'a, 'yan da'awan Ƙur'ani zalla, masu cewa su da Ƙur'ani zalla da su yi aiki, su ma 'yan bidi'a ne, arna ne kuma. Yanzu shi wanda ya ce da zallan Ƙur'ani zai yi aiki, ba zai ɗauki hadisin Annabi ba, arne ne shi. An gane? Shi arne ne, kafiri ne. Amma wanda ya fito ya tabbatar da yake so ya kare maulidi, manzon Allah bai yi ba, sahabban Annabi ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, yake ɗaura mutane akan su je su yi maulidi, ba shi da aya, ba shi da hadisi, to sunansa ɗan bid'a. Amma bid'ar maulidi ba ta mai da mutum arne. Dan yanzu mace bata sani ba ta tafi yawon maulidi ko ta je zaga gari, bara mu ce arniya bace. Ina ba ta an gane. Amma duk wanda ta ce manzon Allah ya ce a yi maulidi, to kafira ce ita. In tana sane manzon Allah bai faɗa ba, ta yi ƙarya wa manzon Allah, ta zama arniya. Saboda yin ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na kai mutum zuwa ga kafirci. Kuma sannan za a iya jingina mutum zuwa ga a ce makomansa na wuta. Saboda me yasa? Manzo Allah ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Saboda haka wayannan yan bid'an sun samo kansu ne da ake kiransu da suna Haruriya. Bayan hijiran manzon Allah da shekara 37 aka fara bid'a. A da ba bid'a, mutane suna rayuwa lami lafiya. In aka tashi aure, mutum biyu sai su daura aure, magana ya kare. Na baka, ka karɓa, na amince, na yi shaida, shikenan. Mutum biyu sai su daura aure, magana ya kare. Babu taron suna. Yawa wayannan bid'o'in dukkanin su da babu su, kuma ba a san da su ba. Yanzu ne aka zo aka jefa mutane a cikin fitina, aka jefa mutane a cikin bala'i. Kai za ka aurar, kana tashin hankali. Kuna damu mu da surutu malama. Mutum zai aurar yana cikin tashin hankali, za a auro masa yana tashin hankali. A tashi za a yi aure a gida, wannan aure ya cinye filin gidanka ko ya cinye filinka na ƙauye saboda bidi'o'i. Kin ga da an samu sauƙi, jama'a suka sauƙaƙe wa kansu, da an zauna lafiya. Saboda bid'a ba ta barin mutane su zauna lafiya face sai ta jefa su cikin fitina. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka wayannan mutane bid'an da suka fara ta bid'a ce ta khawarij, ta saba wa Sayyidina Ali, wanda an fara wannan bid'an ne bayan hijiran manzon Allah da shekara 37. Kun ga kenan manzon Allah bai san me na ba, bai san wayannan yan bid'an ba, amma yayi ishara akan a kiyayi bid'a kowace iri. An ji wannan? An ci gaba da tafiya, yan bid'a suna ci gaba har lokacin da aka zo hijira na shekara 64 a Iraki, an samu wani wanda ya zo yi iddi'a'in cewa zai tashi ya nemi hakkin Husaini, wanda ake kiransa da suna Abi al-Mukhtar bin Abi Ubaid as-Saqafi, wanda shekara ta 64 bayan hijirar manzon Allah ya zo ya fitar da wata sabuwar bid'a na kiran mutane akan a zo a samu a cire hakkin wa hakkin Husaini su tsaya masa, wanda yake ƙarya yake iyaka shugabanci yake nema. Ya nemi shugabanci ne ya samu ya jagoranci mutane. Waila lokacin da aka kashe Husaini yana raye kuma bai je Karbalan ba, sai daga baya tukunna. To wannan shine mafarin bid'a a duniya. A lokacin da aka fara bid'a ba da maulidi aka fara ba, kuma maulidin ma ba 'yan ɗariƙa ne suka fara maulidi ba. Su 'yan ɗariƙa sun riƙe maulidi ne a matsayin matakala da zai ba su kariya da tsaro. Amma asali maulidi ba na 'yan ɗariƙa ba ne, 'yan shi'a ne suke maulidi, su suka kawo maulidi. 'Yan shi'a Fatimiyya sun kawo maulidi, kuma Ubaidullahi bin Qaddah mulhidi ne, arne ne, ya ma kafurta. Shi ya zo ya kawo bid'an maulidi. Aka zo ana neman shi za a kashe shi, ya gudu, ya dawo Jazair, ya zo ya zauna. Shi ya fara yin maulidi a shekara ta 402 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To saboda haka su 'yan ɗariƙa sun zo sun ɗauki maulidi ne ba don komi ba, saboda idan suka ɗauki maulidi suka fake da sunan son annabi, to zai ba su dama su yaɗa addinin Shehu Tijjani cikin kwanciyar hankali, ba addinin manzon Allah ba. Tunda addinin Shehu Tijjani daban, addinin musulunci daban. To saboda haka wannan shine abin da ya faru, mafarin bid'a kenan a cikin mutane. Allah ya sa mu wanye lafiya. Bid'o'i da yawa sun faru da matsayoyinsu a baya. Bid'an da ta fara yaɗuwa ita ce bid'a ta bid'ar arrafida. Su wane ne rafida? Su ne wa'yanda ba Yahudan nan da ya shigo cikin addinin musulunci don ya zo ya ɓata musulunci, ya samar da su, da ake kiransa da suna Abdullahi bin Saba. Tazahara bil Islam, ya bayyana musulunci a zuciyarsa, amma asalinsa arne ne. Kamar yadda Madumarwa arne, shugaban 'yan mai tatsi ne, ya shigo addinin musulunci, arne ne shi, amma ya shigo addinin musulunci dan ya ce ya musulunta, sai ya kawo addinin mai tatsi ne, addinin da awon Qur'ani zalla a cikin al'ummar musulmi. Ya raba a musulmai da mene? Da Qur'ani. Ya raba musulmai kai da hadisi a ina? A Najeriya. To haka Abdullahi bin Saba ya shigo addinin musulunci, asalinsa arne ne, ya zo addinin musulunci dan ya bata mene? Dan ya bata addini. To kuma ya ci gaba da yada aqidunsa, wa ya'taqiduna bi mas'alatil wasi, yayi imani a cikin abin nan ɗinsa akan cewa wai Ali ibn Abi Talib shine wasiyin manzon Allah. Yana kafirta sahabban annabi. Ya sannan kuma yana gwada cewa su ɗin batattu ne. To wannan ita ce bid'a ta farko da aka fara yada ta, fada da sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda akan wannan yan shi'a suke tafiya har yau. Bid'a ta biyu da aka yota ita ce bid'an khawarij. Su khawarij su ne waɗanda suka fita akan tsari na wato ainihin Ali ibn Abi Talib, suke ce Aliyu ma Allah ne, suka bauɗe masa a lokacin da ya yadda akan cewa a samu sulhu tsakanin al'ummar musulmi. Suka kafirta da yawa daga cikin sabon annabi da mene? Da zunubi. In kai zunubi kai kafiri ne a wajensu, sai su halatta jininka. Wannan bid'an an yi ta. Akwai bid'a na mu'tazila wa'anda Ahmad bin Hanbal ya fama akan cewa Qur'ani halittan Allah ne ko kuma maganan Allah ne. Wannan bid'an an yi ta a baya kuma ta riga ta shuɗe. Akwai bid'a ta annawasib, su ne waɗanda su ‘yan kaɗan ne, su suna ganin Ahlul Baiti su ne tsarkakakku kawai, duk wanda ba su ba kuma ba tsarkakakke ba ne. To wayannan firak ɗin gaba ɗayansu da kuma bid'an da muke fama da su a yanzu shine bid'a na ‘yan Tijjaniya, masu ganin cewa Inyasi Allah ne, masu ganin cewa Tijjani Allah ne, masu ganin cewa bayan annabi Muhammad Inyasi ma annabi ne. To wayannan su kuma ‘yan bid'a ne wanda suke kafurai, masu ganin cewa akwai abin da Allah ya ba wa Shehu Tijjani wanda ya fi Ƙur'ani sau 6,000. Gashi nan a cikin Jawahirul Ma'ani aka ce ita Salatul Fati tana daidai da Alƙur'ani sama da so nawa? So 6,000. Aka ajiye salatin annabi, aka kama shi Umar salati, aka kama tsinanniyar salati, ita ce Salatul Fati. To wayannan bid'o'in da ake fama da su a wannan lokacin su ma suna nan. Sai bid'a ta ƙungiyanci, mutum ya samu kansa a ƙungiyan izala ta Ahlus sunna, sai ya kama izala a matsayin aƙida, alhalin izala ita ba mene ba, ba aƙida ba ce. Izala ba aƙida ba ne, matafiya ne kawai, organization ne da aka kirkire ta don yaɗa wa'azi da sauransu. Amma sai mutum ya je ya kama a matsayin aƙida, duk wanda baya kan izala to sai ɗauka ba cikakken musulmi ba ne, ba zai bi shi sallah ba, ba zai ci yankansa ba, yawa, ba kuma zai yadda ya ba shi aure ba. To wannan aƙida ce fasida, Wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai mana umarni da mu kasance a haka ba. Musulmi idan musulmin ƙwarai ne, Ahlus sunna ne, ko da baya kungiyarka, to akwai alaka ta ƙwarai tsakaninku, akwai cin abinci a tsakaninku, akwai cin yanka a tsakaninku, akwai auratayya a tsakaninku, akwai mutunta juna a tsakaninku. Sai dai idan ya zama dan bid'a, to akwai hududi, akwai iyaka tsakaninku ku da shi. Wannan kenan. Imam Sufyanu Sauri yana faɗa, ya ce albid'atu, maganan da kike gani muke yi akan bid'an nan, ku nisanci bid'a, ku daina yawon taron maulidi, ku daina fita tare da 'ya'yanku kallon maulidi, ku daina zuwa bid'o'i na auratayya, ku daina sanya kiɗa a yayin aurenku, ku daina sanya kiɗa a yayin birthday, ku daina zuwa event kuna rawa, ku daina kaza, ku daina kaza, ku daina sanya kaya kuna ɗame jikinku a lokacin auratayya, ku daina fita tsirara tsirara, ku daina kaza, ku daina kaza. Duk waɗannan abubuwan da kike gani, wallahi Sufyanu Sauri ya ce, wallahi kin ga bid'a da kike kallanta, ahabbu ila Iblis min al-ma'asiya. Iblis ya fi son ki yi bid'a fiye da ki je ki yi saban Allah. Iblis yana son ki ke yar bid'a. Kin ga dai gulma haramun ne a musulunci ko? Manzo Allah ya ce la yadkhulul jannata namamun, la yadkhulul jannata qattatun. Me yi da mutane ba zai shiga aljanna ba ko? To shedan da ki je ki yi gulma gwanda ki zamo yar bid'a, shedan ya fi son wannan. Da ki saba wa Allah gwanda ki je ki bid'a. Saboda shi shedan ya tabbatar da idan kina yin bid'a zaki dore akai, dan kina ganin akan daidai kike. Kina ganin akan daidai kike, alhalin ba addini ba ne, alhalin ba addini ba ne. Wannan kenan. Saboda haka ya kamata mu nisanci bid'a. Wani mutumi ya zo wajen Ahmad bin Hanbal rahmatullahi ta'ala lahu, yake fada kafin nan Sufyan Thauri a maganarsa ya ce, ɗaya daga cikin ɗalibansa ya ce, nahana anis salati khalfal mubtadi. Yace Imam Sufyan Thauri ya kasance yana hana mu yin sallah bayan dan bid'a. Idan akwai malami, malamin tsubbu, malami dan bid'a, malami mai taron maulidi, bai halatta ki ɗauki yarki ki je ki bashi akan ya koya mata karatu. Malamin da ke koyar da bid'a, malamin da ke yin da ke wane da ke yin tsubbu a cikin anguwanku, a ce akwai makaranta, kin yi asara ki ɗauki yarki ki je ki ba wa dan bid'a ya koya mata karatu. Ki ce wa ya iya karatun Qur'ani, dan bid'a ya sa musu kiyayya da manzon Allah, ya sa musu son Shehu Tijjani, ya koya musu yawon maulidi, ya hana su, ya ki koya musu sallah akan lokaci. Su malaman bid'a sharri ne, su da su koya maka yawon zagagari kuma su hana ka yin sallah akan lokaci. Su za su koya miki muhimmancin ɗinka kayan maulidi, amma ba za su koya miki muhimmancin ɗinka kayan idi ba. Su za su koya miki ki je yawon zagagari ai son annabi ne, amma ba za su koya miki cewa ga abin da manzo Allah ya faɗa ki je ki masallacin idi ko kina al'ada ba, ba za su koya miki wannan sunnan ba. To wannan shine sharrin malaman bid'a a cikin al'umma, sharrin su kenan. Saboda haka in kina da yaro ko kina da yarinya, kar ki kuskura ki ɗauki yarki ki kai gaban yan dan bid'a, kar ki kai wa dan bid'a, kar ki kai ma mai yawon maulidi koya wa danki karatu. Ki sa danki, ki sa yarki a makarantar sunna, sa yarki a makarantar sunna, sa yarki a makarantar sunna. Kazalika ki kiyaye kai yarki ko kai danki makarantar missionaries, makarantar arna, makarantar kafurai. Ki je ki sa yarki wai da sunan kina so ta iya turanci. Turancin banza. Idan mutum ya taso ya iya turanci bai da aƙida, mai amfaninsa? Ba shi da amfani, ba shi da amfani. To saboda haka mu kiyaye wannan. Ku nemi makarantu na sunna, ku sa 'ya'yanku ya zama ɗanki zai koyi karatun addini a gaban malamin sunna, zai koyi karatun alkur'ani gaban malamin sunna.
Zai koyi tarbiyya a hannun malamin sunna. Za a koya masa sanin Allah, za a koya masa sanin manzon Allah, za a koya masa yadda ake nuna soyayya wa manzon Allah na gaskiya, yadda manzon Allah ya ce ayi. Allah ya shiryar da mu. Ahmad bin Hanbal ya ce yana faɗa ƙarƙashin falyahazarin ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Sai Ahmad bin Hanbal ya ce atadri mal fitna, shin ka san menene fitina? Kale ce ashirku, shine shirka. Ki tashi za a miki kishiya, hankalinki ya tashi, sai ki kama yawon mene gidajen bokaye, kina bincika a bincika miki wai yaya taurarin ta yake, wai yaya take, yaya za ta zo, da me da ta zo. La'allahu idza radda ba'du qawlihi, ya'ani qawlin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, yusibuhu shay min az-zayg fayahlik. Yace alfitna ita ce ashirku, sannan kuma bid'a ita tana da fitinan da a wasu lokuta sun fi fitinan mushriki a cikin Ahlus sunna. Saboda shi dan bid'a ana iya gaya masa maganar manzon Allah ya jifa da shi. Dan bid'a ana iya ce masa manzon Allah ya hana kaza, ya ce sai yayi. Manzon Allah ya ce ayi kaza, kuma ya ce ba zai yi ba. Saboda me? Saboda sharrin bid'an da yake mu'amala da rayuwa da ita. Allah ya sawake. Imam Shafi yana cewa, ya ce la an yalqa Allahu al-mar bi kulli dhanbin ma khala shirk billahi khairul lahu min an yalqahu bi shay'in min hadhihi al-ahwa. Yace mutun ya haɗu da Allah yana sabon Allah babu shirka ya fi masa sauƙi akan ya je ya haɗu da Allah yana bid'a. Ki je ki haɗu da Allah kina yar bid'a, ki haɗu da Allah kina yawon maulidi, ki haɗu da Allah kina tafiya ana gobe daren zagagari da ki je ki kwana, bayan nan ki dawo ki fita yawo, kin je kallon yan zagagari, kin je zagagari. Wallahi ki haɗu da Allah kina nan lami lafiya, kina sabon Allah ya fi miki sauƙi akan ki ce za ki je ki haɗu da Allah kina yar bid'a. Saboda haka mu guji bid'a. Mata, ku ji tsoron Allah akan bid'a, tun daga kan bid'an aure zuwa bid'a a cikin ibada da cikin mu'amala, duk ku yi ƙoƙari ku sallame su a cikin rayuwarku, sai ki zauna lafiya. Allah ya shiryar da mu. Abdullahi bin Mas'ud yana faɗa, yana cewa iktisadun fi sunna khairun min ijtihadin fil bid'a. Yace a kalle ki a matsayin cewa ke auren ku an yi lami ba bid'a, a kalle ki a matsayin mai takaituwa da sunna, mai haƙuri akan bin sunna, ya fi alheri akan amene a kalle ki a matsayin yar bid'a wacce take mu'amala da bid'o'i. Saboda haka malamai suka yaƙi bid'a iya iyawansu, sun yaƙi bid'a a ɓangaren ibada, sun yi faɗa da ita. Shi yasa ka samu malamai da yawa suka buga littattafai da yawa akan bid'a. Kamar Imam Ahmad bin Hanbal ya rubuta littafi mai suna Ar-Raddu alal Jahamiyya. Sannan Imam Ahmad bin Abdul Wahhab ya rubuta littafi mai suna Ar-Raddu alal Rafida, raddi wa 'yan shi'ar Rafida. Imam Shatibi ya rubuta littafi mai suna Al-I'tisam. Imam Turtushi ya rubuta littafi mai suna Al-Hawadis wal Biɗa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu ya rubuta littafi mai suna Iktida'us Siratal Mustaqim Mukhalafati Ashabil Jahim.